Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Mun dawo mun dan sha abin sha. An gane ko? Saboda haka ina so in ce daga cikin fitintunu da suke damun al'umma, mun yi fitina shubuhat mai muni ta farko shine mutum ya kirkiro wani abu. Ita fitina ta shubuha jahilci ke kawo ta. Kawai sai mutum ya kirkiro abu ya ɗauka wannan abin shi daidai. Muna magana da wata mata na ganta a Makka tana wani abu bai dace ba, ba ki da miji, ba kaza ba kaza, sai dai abinda ba a rasa ba na barna, ya zambilla. Kuma ta gaya min da kanta ce gaskiya malamin na dan tabawa. Na ce to me yasa ake yi? Sai ta ce min to ai malam, bakin da Allah ya tsaga ba ya raba shi da abin da zai ci. Na ce shi ko wannan bakin da Allah ya tsaga ya ba shi labarin ga abin da ya kamata ya ci. Duk abin da zai ba shi ya cin ya gaya mai ga inda ake zuwa a nemo shi, amma na halal, amma sai ya haramta mai kuma na tsiya. Wannan bakin da Allah ya tsaga bai taɓa halatta mai haram ba. Ashe ki zo ki ce min wai zaki kaza, wannan kuskure ne. Ka zo ka ce min kaddara ce wai ta sanya ka zo kai kaza, wannan kuskure ne. Ai kaddara din ai kala biyu ce. Akwai watan kaddara shar'iyya, akwai kaddara ma'ana watan ainihin watan ma'ana watan kauni. Kuskure ne kana barna ka ce wai Allah ya kadarta maka kai sata, to shikenan shari'a ko ita ma ta kadarta maka a yanke hannunka. Ki yi barna, ki yi zina, ki ce wai Allah ne ya kadarta miki ki yi hakan, shikenan Allah kuma ya kadarta a kama ki a zane ki, ko kuma in kin taba aure a kashe ki. Ashe ba wata kaddara da zaka sanya kawai ka ɗauka wai a'a ka rinka bin shubaha. Koma yi karatu, tafi wajen malamai gwarfana, ka sa kanka a ƙasa, ma'ana ka nemi zama wurinsu shekara 10, 20, 15, sai ka ɗauki ɗan wani yanki da za su baka. Amma in ba haka ba ai ba za a je ko ina ba. Ya daga cikin abin da faɗa ce watan ainihin shubuha, a samu wani abin da ke zama da shubuha ko kuma fitina ta shubuha daga cikin abubuwa wanda suke shige mutum duhu. Wasu abu ba ɗaya ne ƙarara wanda ga shi mai imani, wanda zuciya ciki take da imani, shi a wurin shi ba wata barna ce, kuma yana gani. Tajiduhu ya ta'amal bi mu'amalatin tubayyana annaha muharrama, watan yana mu'amala da mutane wanda ƙara yana gwada musu wannan abin haram ne. Lakin lamma lima ya ce lima alima ay qalbuhu min zayn dhunubi wa kuma rayn dhunubi, nas'al Allah al-afiya. A lokacin da mai imani ke gane cewa watan tsatsa da ke shiga cikin zuciyar mai imani, to shi babu ita a ciki. Tsatsar da ke cikin zuciyar munafiki ko wanda ya rudu da jahilci, to shi ba ta cikinsa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Irin wannan abubuwa din watan yashtabihu alaihi al'amr, sai ga abubuwa sun shike mu dan adam duhu, ya rasa inda za shi. Fa yuzayyana lahu su amalihi, sai shedan ya ƙawata mai ayyukan da yake yi, fa yadhunnuhu hasanan, sai ɗauka su daidai ne. Bayan ya san Ubangiji na ce mishi wal hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala, ya Ubangiji ya ce kuna so in baku labarin wa'inda suka fi kowa asarar ayyuka? Tambaya ce, i Ubangiji Allah muna so, ba mu labari. Sai ce allazina dalla sa'ayuhum, su ne wa'innan mutane da suna aiki mai yawa, sun yi aiki, sun yi aiki, su a tsammanin su mai kyau ne, ashe sun ɓace akan tafarki. Ya aka yi wagaja sun ɓace? Sai ce allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid duniya, Sun ɓace a cikin rayuwarsu, a cikin rayuwar duniya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinu sun'a. Sun tsammani aikin da suke yi yayi kaza, yayi kaza, yayi wa wannan shehi kaza, ya je yayi kaza, yayi shekara 40 ya kasa aure, an ce ya tsaya sai yayi samu wusuli. Haba, wani wusuli zaka yi? Ai zaka yi wusuli a wuta an kai sakaci. Ka bauta ma Allah. Saboda haka a wannan bagirin dan adam bai samu wannan ba, tun da bai bi Allah ba, to sai ka same shi ya faɗa cikin wuta. Shine Qur'ani yake cewa sai shaiɗan ya musu rawa, ya musu abin suke tsammanin su wai abin ƙwarai ne. Wannan kuskure ne. Fa haula humul aksaruna, wa'innan su ne suka fi kowa wata lalacewa wajen ainihin rayuwarsu. Allah ka rufa mana asiri. Wannan kuskure ne. Yana cewa wata kullu fitan aidan, har iya daga cikin fitintunu na ainihin me, na ainihin shahawat. Yanzu mun yi fitina ta shubuhat. Fitina ta ainihin shubuha ita ce kamar me? Anal insana ma'ana ya'rifu anna hadha haramun, walakin li'an nafsahu tad'uhu ilayhi fala yubali bal yaf'al al haram. Ita shubuha ta sha'awa, a ka san abin da kake bai da kyau. Yarinya ta san wannan haram ne, zina ce. Yaro ya san wannan abin haram ne, bai da kyau. Yarinya ta san yin maɗigo, yarinya ta auri yarinya, ko namiji Ibrahim ya auri Musa, duk wannan haramun ne. Ko dabbobi ba sa haka. Dabbobi a wajen musulunci ba sa haka. Ibn Qayyim na cewa wata da Allah bai ambaci luwaɗi ba a Qur'ani sai mu ɗauka ba zai yiwu ba. Domin hatta dabba alade mafi ƙazanta a dabbobi, namiji baya bin namiji, mace ba ta bin mace. Amma gashi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a arewacin Najeriya, a cikin 'ya'yan musulmi wani suke zakakin su bayin Allah ana ji da su a unguwa. Wallahi ga cikin su akwai masu luwaɗi, wallahi a cikin su akwai masu maɗigo. A arewacin ba wai Kirista ba, ina baka labari akan a'a masu zakakin sun je haji sun dawo, har ma sun yi Arfa, har ma sun yi sa'ayi, har ma sun yi ɗawafi. Bayan Allah irin wannan abubuwa watan muni ne. Saboda haka shubha ta sha'awa watan ainihin watan muni ne a rayuwa. Mutum ya san wannan abin bai da kyau amma sai ya yi. Saboda me? Wai saboda ran shi tana so. Yarinya ta sani amma tana yi ne wai saboda ƙawayenta suna yi, ita ma za ta yi, ranta yana so. Ko da kowanne abin haramun ne. La ilaha illallah. Wa ya'lamu anna hadha wajibun. Wani wurin sai ga dan adam ya sani wannan abin wallahi wajibi ne, amma sai ya bar shi saboda kasala tana gwada mishi wai a'a abin ba dole sai ya yanzu ba, sai ya bar shi. Kaga wannan fitina ce ta sha'awa, fitina ce ta irada. Dan adam yana gani, yana ya sani, sai kuma ya ƙi. To wannan ba a ce mishi a'a wai bai sani ba. A'a, wa min zalika aidan bal min a'zami ma yakun fitnatu shahwa, wata mafi girman fitinar sha'awa a bayan ƙasa, iyazan billahi ta'ala, babu kamar fitinar zina. La ilaha illallah. Kaga zina wallahi malam tana ɓata ƙasa, tana ɓata al'umma. Yau ka duba yadda zina ta koma, yau ko gidan karuwai babu. Saboda me? Saboda yara sun buɗe ɗakuna na haya inda ake zina. Yaro sai ya kama 2 bedroom flat ya zauna shi kadai, sai kawai ka rinka kawo yarinya yana gefe ɗaya tana nan a ɗakin wannan, ka biya buƙatuwarka ka ba shi naira 200 ko 300. Ba Allah, ina za mu je a haka? In matan kuma sun yadda a haka da su. Kun ga wannan wallahi yan uwa bala'i ne. Ba yadda za a yi Ubangiji Allah ya ƙyale mu muna wannan zinar. Yau masu aure mata wanda suke da garkuwa ta sha'awa amma suna yin ta a waje zinar. Maza masu aure suna zuwa su bar matansu na halal su je su yi zina a waje. Yau nawa ne magani yaro ya ɗauko ɗiyar makwabci ya ci amanarsa bayan baya nan, ya ma je ya ɗauko matar makwabci ya ci amanarsa.
Ya ba ta kuɗi kuma ta yi ta amsa, kuma ya kwanta da ita. Bayan Allah, wata ruwaya na karanta yana cewa watan za a zo da mutumin da ya yi zina da matar makwabcinsa, a kawo shi gobe kiyama, a ce mishi khudh min amalihi ma shi'it, ka ɗebi abin da yake so na ainihin aikin da ya tara da a duniya. Kai da ya yi zina da matarka baka sani ba, ka sani bayan da ka iya dan babba ne. To yanzu gashi nan, ɗebi abin da ka ɗiba, a tsammanin ka zai rage maka wani aikin ƙwarai a wurinka? Zai kwashe duka. In ko ya kwashe da ka shiga uku. Allah ka sauwaƙe mana. Hakanan wata ainihin matsala ta luwaɗi. Haka luwaɗi wallahi ba ƙaramin musiba ba ce. Gashi ta zuzuta garinmu, ta yi kace-kace da al'ummarmu. Ga mutum gashi kamili amma luwaɗi yake. Kaga wannan zina da luwaɗi, babu wata fitina da tafi komai ƙarfi ta ɓata al'umma kamar wa'innan. Wannan ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Saboda irin abin da manzon Allah ya gani, ya ce babu wata fitina da manzon Allah ya ce ba wani abin zan bar muku a matsayin fitina da nake tsoro zai ruguza muku imani, ya ruguza muku kanku, ya haɗa muku, watan ya hana ku watan haɗin kai, ya sanya fitina tsakanin sojoji da 'yan siyasa, ya yi kaza. Ya ce ban bar muku wata fitina a bayan ƙasa ba kamar mata. Manzon Allah ce ittaqun nisa, ji tsoron mata. Me yasa manzon Allah ka ce mana haka? Wannan hadisin gashi nan Bukhari ya kawo shi. Manzon Allah, me yasa ka ce mana mu tsoron mata? Me suke yi? Yo Allah ya ce fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Ya ce farkon fitinar bani Isra'ila, abin da Allah ya jarabci bani Isra'ila da shi a bayan ƙasa, ya ce fitinar mata ce. Ga hadisin nan a wajen Muslim a kitabun Riqaq. Watan bayan Allah, kun ga mata? La ilaha illallah. Ku duba rayuwar mu dai a yau. Tun da ke tsammani in dai zaka hana kanka, in dai zaka haɗa kanka da mace, zaka sha wahala. Abin da ke nufi a nan shine duk abin da shari'a ta ce kar a yi da ito, kar ka yi. Bari in baka wani misali guda ɗaya. Duk lokacin da macen da ta yarda tana iya tabarruji, ta shiga tsakiyar maza, a tsaya a yi komai da ita, ko da ba a yi zina ba, to sai ta kuma ba ta da kunya, don tana iya komai. Ta saba da wancan, ta saba da wancan, ta saba da wancan. Na zo kwanakin baya, na zo Kano, wata mata ke cewa da na yi lecture, take cewa ai ita wadan an ce wani zama da wani ɗa namiji kaza kaza, ta ce ita ma watan ai PA ɗinta namiji ne, kuma in ya shiga ofis ɗinta ba jin komai, su rufe ƙofa zauna su yi aiki. Na ce ƙarya take, ba mace ba ce. Don abin da manzon Allah ya koya mana, ya ce ma khala rajulun bimra'atin illa wa thalithuhuma shaytan. Shaytan ko bai taba zama a wani bagire ba face sai ya kirkiro sharri ya abin nan. Idan ke kina jin babu komai, to shi a zuciyarsa sai ya raya ina ma dai zai samu dama da ya taba ita ma. Shi ma wannan gaya min wai a'a, wai matar PA din shi kaza kaza ce, da wallahi ƙarya kake, ba namiji ba ne. Bayan da za a yi ɗa namiji ya zauna da mace a wuri kaza dan tana PA din shi, wai a ce ba komai, ƙarya kake yi. To kai kun sa mushkil ne. Bayan Allah, kuskure ne wallahi, musiba ce. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.